As a man, ka san cewa rayuwanka fa ba zai taɓa zuwa da sauƙi ba.
Back to your own personal life. Amma mata nawa ka taɓa yaudara?
Yaudara?
Hmm.
Kai?
Welcome to SB Podcast. My name is Zubaida Yusuf, and today's episode is a very special one where we bring you the CEO of SMT Academy, Bilyamin Suleiman. Barka da zuwa, sir.
Ina godiya.
It is really a privilege to have you here with us today.
Mine also.
Okay. So, akwai questions da yawa da ni kaina I'm curious, ba ni kaɗai ba har da masu kallon mu. Su ma suna son su san who is Bilyamin Suleiman besides social media?
To a taƙaice you want me to tell you about myself?
Yes, who you are, yes.
Okay. Na farko dai sunana Bilyamin Suleiman kamar yadda kika faɗi.
Okay.
An haife ni a Zaria da yake Kaduna State. Na yi karatu a Zaria, I mean nursery, primary, secondary, university, Ahmadu Bello University, duka a Zaria. So after na yi graduating shine ne moving out of Zaria.
Okay.
Kamar yadda mutane suka sani.
Okay, na gane. So before the crypto and YouTube stuff, what were you doing?
Can baya dai kamar yadda na faɗa miki, I was once a student.
Okay.
Abin da na fi ba ma muhimmanci a lokacin gaskiya karatu ne.
Baka yin komai.
No, ba wai bana komai ba, amma abin da na fi ba wa muhimmanci. Kamar yanzu, ai mutane sun sani da a matsayin trader. So ba kawai trading nake ba, amma abin da na fi ba wa muhimmanci a yanzu shine trading. So kamar a wancan lokacin ina karatu, ina abubuwa da dama, but before trading, gaskiya I was just a student.
Okay.
Yep.
So lokacin da ka fara harkan trading and crypto, like na san akwai wanda ba su yarda da kai ba, like
Yes. A cikin gidanmu ma.
wanda suke criticizing abin.
Yes, ai kin san the hardest part a lokacin abubuwa sun canja ba kamar a yanzu ba gaskiya. Yanda arewacin Najeriya yanzu suke ɗaukan trading da waɗansu abubuwan ba kamar a baya ba.
Yeah.
A baya a cikin abokananmu ba akwai wanda kai har yanzu baka haƙura da wannan wahalan ba, that kind of a thing. Kin gane? A cikin gidan kuma da yake ni na taso a family house haka. So a cikin gidan kuma akwai wanda ba zai iya dannewa ba, you will have to talk to you. So sai dai ni dai abin da ya taimake ni, I was lucky to have good parents.
Okay.
Wanda in dai ka ce kana so za ka yi abu bai saba ma addini ba, za su yi supporting ɗinka.
Na gane.
So my mom was supporting me, my dad was supporting me, my siblings were supporting me, kin gane? So and I believe in it saboda ina ganin mutane a succeeding a industry ɗin and na sa ma raina cewa wata rana ni ma insha Allah will succeed.
Okay, so idan na gane su ne dalilin da yasa baka yi quitting ba, they were your backbone kenan.
Su ma suna ɗaya daga cikin dalili gaskiya.
Okay.
Babban dalili ma.
Allah sarki, Allah ya taimaka.
Amin.
Wani moment ne ka ji kaman you want to quit in the industry?
Na trading?
Yeah.
Ai ni ban taɓa ji ina so zan yi quitting ba.
Why?
Na dai ci ƙaniya na kawai, amma ban taɓa ji ina so zan yi quitting ba.
Okay.
Yep, saboda like I said, ina ganin mutane suna succeeding a industry. A Nigeria da wajen Nigeria da sauransu. So ni na san cewa in dai har wani zai iya yin abu, zan iya yi. Sai dai it's just a matter of time.
Yeah.
Sometimes you feel knocked down, sometimes you lose, sometimes da akwai lokacin da I lose almost everything. I mean my savings, I lose almost everything.
So how do you cope with that?
Wallahi I was down for a long time. But daga baya kawai I just have to in kama kaina and continue. Da yanda na fara na san cewa I can build it again.
So in what you're doing, which one is harder? The content creation or the trading?
Guys, for me, Can I say both?
Yeah.
Dalili na shine trading is hard, but ya riga ya zama kamar jikina kawai. In na tashi a wuce, but sometimes I'll be like, I don't want to record a video saboda ina yawan sama mutane video, trying to coach people online da sauransu. But sometimes shi ma sai in ji kamar kai, I don't want to do it. But kawai ya riga ya zama dole. At the end of the day, I just have to keep.
Just keep going.
So duk wani abu kawai I believe no matter how hard that is, in dai har kana so za ka yi, zai zama part of you.
I get
It will be like a habit to you.
Why did you start SMT Academy instead of just trading alone?
Okay, SMT Academy.
Yes.
Dalilin da ya sa na fara SMT Academy saboda gaskiya I strongly believe akan community.
Okay.
Kafin in building SMT Academy, ina da group of mutane da muke trading tare. In fact, har yanzu ba za ka taɓa zuwa gidana ka ganni ni kaɗai ba. It's either you see me with my students, my friends, my duk wanda dai kawai muna yin abu tare.
So ni na san cewa in dai har ina so in yi nisa kuma in succeeding yanda nake so, to I need to carry people along. Ban sani ba ko kin gane.
Na gane.
So the purpose of it is, okay, tun da daman in the past ina da ɗan wani community ƙarami wanda ina koya mutane tun kafin ma in bar Zaria. Ina koya mutane harkan trading, abin da nake yi haka da sauransu. So yanzu why not, tunda ina da dama fiye da da. Yanzu I have the resources, I have the voice da zan iya building wani abu.
Means to.
So wannan dalilin shine abin da ya inspiring ɗina, sai na ce okay to, na ma friend na magana, okay, let's work on SMT Academy, and alhamdulillah
Yeah, it is, mashallah. Okay, so when was the exact moment you started telling yourself that no, I don't want a normal life?
Well, I think it should be a lokacin da na shiga university gaskiya. A lokacin mindset ɗina ya fara canjawa.
How did it start?
Allah blessed me with a good friend. He's currently the manager of SMT Academy. I used to say this.
Mashallah.
And when I met him, a lokacin the plan was just, okay, yanzu you are in university, kai karatu, kai graduating, Allah ya baka aiki, you take care of yourself. But when I met this guy and he started to introduce blockchain to me. Kin gane?
Yes.
And that is how I started, okay, what is this? He was telling me about NFTs, and ni mutum ne wanda idan dai ka gaya min A, I will try my best to find out B myself.
Find B.
Kin gane irin abun ga. So we started going and alhamdulillah we achieved a lot together until date. Sama da shekara, kusan shekara nawa we still together. Kusan 10.
Masha Allah. That's what we call friendship.
Yep. Shi yasa nake yawan magana akan mutane su mai da hankali akan friends da suke tara. Saboda your friend can lead you to success.
Your circle ɗinka shi zai determining.
Yep. Your friend can lead you to success ko kuma ya leading naka to jail. It's all happening. Yep.
So when you started trading, did you start with money or you just start with belief? Okay.
No, I don't start with money. Ina yawan gaya wa mutane amma ba sa son yadda. Ni kuma wannan it's more like evidence ne a kaina. Yanzu kaga there are some things, ko in ce a cikin blockchain or Web3 da ya shafi cryptocurrency, akwai hanyoyi da dama wanda you don't need no capital, you make money.
How?
Like airdrops, yep.
I'm sure masu kallon mu ma are curious to know.
Like airdrops. You don't need no capital. Akwai games, duk mutane they don't know about this. Most of my capitals a Web3 na same shi kafin in fara futures trading. And people are doing it. Akwai wani who will just be okay, ka zo ka yi mini aiki. Akwai wa'inda za ka ga moderators ake kiransu. Okay, kai yanzu ina da project a Discord ko a Telegram. I will look for people that will be like admins, not admins, moderators wanda kana dropping questions that will be answering, and they pay them weekly. Na yi wannan aikin. They pay them weekly and it's enough for you to get sufficient capital. Shi sa ni yanzu wani yazo ya ce min he need help from me, he need capital. I strongly believe he doesn't deserve it. Saboda ka bashi will blow it.
Exactly.
Ka zaka yep, bai san darajar shi ba.
Bai san darajar shi ba, bai san zafin da ya nema samu ba.
Yep. Sometimes zaka yi ƙoƙari ka tara $100, $200 ba a lokaci ɗaya ba. And something will happen that you lose it, but you have to do it again. At the end of the day, kai you are targeting something big. Kuma Allah ya taimake ka sai ka ga ka samu.
Allah ya shige mana gaba.
So the capital is not really necessary gaskiya. I started without it.
Okay, I get. So how important is networking now?
Very important.
In this generation?
Like very, very important. Yanzu kin ga, let me tell you about something that happened recently. Akwai wani friend ɗina da muke magana da shi and he was telling me about a business idea. I think very soon we'll travel out with him akan wannan business idea ɗin. And how did that happen? I knew him sanadiyan SMT Academy. He was my student and I treated him good. He see me as a mentor, I'm seeing him more like a friend. Haka nake da students ina. I took them like brothers or friends. Kin gane irin abun ga. So if not because of that network, I won't meet him, I won't know about it, and that is just the thing. So networking is very, very important. Very important.
To Allah ya sa mu dace. My next question here is, how did you stay disciplined?
That is a must. Ni dai for me, I used to remember why I start and where I want to go. Gaskiya my destination. Dalilin da ya sa na fara, it's because I want to take care of myself and the people I love. So na san cewa if I am not disciplined, I have a very long way to go. So if I'm not disciplined and consistent enough, ba zan je wannan gurin ba. So it's a must. Sai sa wani ya ce yana buƙatar motivation kafin ya fara wani abu, sai in ga kaman ba shi da purpose ne. Because when you have purpose, to dole zaka sa like within you zaka ji okay, you want to make this person happy, you want to achieve this. So wannan ma kawai will keep you consistent and disciplined. So that's the thing. I used to remember why I started, And inda nake so zan je, abin da nake so in achieve.
Okay. So what's your biggest fear in the business?
In a business?
Yeah.
So unlike other people, ni ba zan ce ina tsoron rasa kuɗi ba. Dan yawancin mutane an ce what's their biggest fear? Probably they may say, but My biggest fear is a ce yau ina da idea akan abu, sai ban yi putting nashi to action ba.
Failure.
Kawai sai gobe in tashi sai in ga wani ya using wannan same idea din ya fara.
Utilizing.
Wannan abun ya taɓa faruwa da ni sau ɗaya. So sanadiyan da ya sa gaskiya I don't really like to procrastinate kenan. Ina da idea akan abu, I just rush it saboda tsoro na kenan gaskiya. A ce ina da wannan plan ɗin, ko gobe sai ka ga wani ya tashi da wannan idea kuma kai baka fara ba.
It's true.
Yep.
So you don't sleep on ideas.
I don't gaskiya.
All the best. Where do you see yourself in the next 5 years?
Gaskiya I see myself very far. Not Just me.
How far?
Kisa the thing is ina yawan faɗi ko ana ma yawan faɗa min. Da a ce it's just about my plans. Gaskiya it's not gonna be like this. So the plan is not for you to succeed alone. Da yanzu kin ga currently we have close to 200 graduating students at SMT Academy, and let's say more than half of them are doing good. Alhamdulillah. Like wanda na baki labari ɗazu, he's a friend of mine and a student and he's doing good. Wanda na zo nan da shirin nan tare da shi, akwai mutum ɗaya, he's my student kuma ya rako ni and he's doing good. So me seeing myself in the next 5 years, ina lissafa shi with my community ne. So ina kallon cewa by then 5 years, ah, it's going to be far. Inshallah.
What does success truly mean to you?
Success in trading ko success in
In general, the trading business, whatever.
Gaskiya dai to me, definition of success shine a lokacin da I can take care of my bills.
Ka fi ƙarfin needs ɗinka.
Yes, yanzu kin ga akwai ko lokacin when I was my hometown, akwai lokacin da I was requesting to leave my house. My dad said no. I ina ji kamar I can pay the bills then. Sannan if I want to be a responsible, ba ko 20 ban kai ba. If I want to be responsible for myself haka, so I need to stay out of my father's house.
You need to start living on your own to Achieve.
So I talked to him. He said no. I think I have to talk to one of my cousins sister ta abba na magana. At the end of the day, sai ya ce alright, to ya yadda. But ga dalilin shi, ga dalili, and I have to do this. I said na yadda, agreed. So I went out, I rent a house. That's where I started bringing people together to teach them and all. Since before, I think 20. So na yi dai definition of success a gurina shine a lokacin da zan iya biyan bills ina. I can take care of my family, the people I love.
Friends.
Sannan ba zan dinga jin tsoron accident ba, ba accident na mota ba, ina nufin rashin lafiya. Kin gane all those, saboda wani definition of success a gurin shi shine a lokacin da ya sayi gida, ya sayi mota. Amma ni to me ba shi bane.
So,
A lokacin da zan iya cin abinci in biya ni da mutane na, wannan success ne to me. Ban sani ba ko kin gane.
Okay.
So definition of success to me shine a lokacin da zan iya biyan bills ina and I'm not scared of something that can come up like rashin lafiya, tafiya da sauransu.
Okay. So what are you building on? Is it money, legacy, or
Oh, right now gaskiya it's not the money alone. It's not the money. Kuma abin da ya sa na ce it's not the money, na san cewa a lokacin da kake ƙoƙarin yin wani abu mai ma'ana da rayuwanka, kuɗi yana biyo baya, kai ba ma ka san kuɗin yana zuwa ba.
How?
For example, ni yanzu a lokacin da na haɗu da a friend ina, that was 2017, right?
Yes.
He was teaching me about blockchain. He was telling me duk plans mu a lokacin muna koyan, okay, muna karatu a Ahmadu Bello University, muna koyan blockchain, that kind of a thing. But sai muka fahimci cewa okay, wancan koyon da muke, it's come with rewards. Kin gane irin abu?
Yeah, Na gane.
Yanzu kin ga I used to be active. Misali a lokacin I can be active online, zan saka data, you'll be asking question akan abin da na sani. Na abin da ya sa gaskiya ni ban taɓa shiga class akan blockchain ba. Amma akwai certificate ma da ina da. Kuma dai aka ne acquiring nasu saboda I'm active online. Ina fahimtar yadda abubuwan suke. So instead of me in yi wasting wannan lokacin nawa, sai kasance okay, wannan kana mishi aiki, in wannan ya tambaya, you answer that person and he will pay you at the end of the week. So duk wannan ya fi sa mutum ya samu kuɗi gaskiya. Yanzu okay, ni yanzu ina focusing akan trading. Yeah, I need money. Ina son kuɗi. Ina mugun son kuɗi. Let me be honest with you. To amma a lokacin da focus ɗin ka ba kuɗin ba ne, kuɗin yana zuwa.
Impact ko legacy?
Yeah, the impact. The impact. Amma kuma akwai reward. That's the money.
Yeah, do it.
That's it. Yanzu kin ga my social media, I will post.
To impart knowledge akan mutane. Amma kuma yana generating revenue. They pay. Yeah. So amma kuma the purpose wasn't, it's not just for the money. It's not for money, but at the end of the day, yana generating revenue. Shi sa na ce ba wai focusing is about the money ba ne. Kuma duk wani abu in life na yi believing da in dai har you not just focus on the money. And for example, a skill. You focus on a skill. Akwai wanda ina tare da shi, I think a Kano a lokacin. So sai na ga wani Discord wannan sun yi wannan suna buƙatan editors. So I know this guy is a very good editor and I sent him their this thing, Wannan post ɗin da suka yi.
Link.
He applied, suka ɗauke shi aiki. Plan ɗin shi gabaki ɗaya babu wai ya koyi editing a dinga biyan shi amma yanzu in blockchain suke biyan shi, cryptocurrency da shi abin da suke biyan shi kenan. So amma kin ga purpose ɗin shi a rayuwa wasn't ba wannan ba ne. So amma saboda ya yi focusing akan skill ɗin, yana editing, wani zubin ma zai mai editing ma and I don't even pay him. He's a very good friend of mine. So I strongly believe a lokacin da za ka yi focusing akan skill, gaskiya kuɗin yana biyo baya. So in this aspect I would say is the impact.
Both Duka dai.
Yep, amma kuɗin is not the main purpose, you understand? But kuɗin yana biyo baya.
I gane.
Yeah.
So what's one mindset that really changed your life?
One mindset?
Yeah.
Still dai za mu koma baya. A lokacin da na samu. So na gaya miki before in joining university, my plan was okay, yau kai graduating the first class ko second class upper, ka samu aiki a guri kaza and you be earning salary. So mindset ina ya canja ne when I met that friend. So I get to understand that a lokacin abin da ya fara zuwa mind ina shine a ajinmu kawai da yake I studied statistics. So an haɗa mu da department guda uku ne lokacin. Computer science, statistics da mathematics. So a lokacin in ma baka je da wuri ba, tiyata ma baka samu gurin zama ba, sai dai ka zauna a ƙasa.
A ƙasa, yeah.
So sai na fahimci cewa akwai competition a kowane industry. A ko ina akwai competition. So yanzu duk wa'innan mutanen ɗari da wani abu, kowa yana so ya fita daga first class ko second class upper ko kin gane? Ka yi graduating ka samu ka je ka yi serving ƙasan ka tukunna ka zo ka nemi aiki and all. So based on abin da na fara koya a lokacin sai na ce why not I started to think of a way to make money. That's how entrepreneurs think.
Okay. That's how the mindset
You get it? Yes, so that's how my mindset gaskiya started changing.
Okay.
Har yanzu ina karatu. But it's not like zaka ce okay zaka bar karatu and focus this. Akwai wani video da na taɓa yi, if I could remember, na ce school is not scam, people are like saying me. Muna struggling da mun in ka ce ba za ka yi makaranta ba ko trading za ka koya sai ya nuna ka. Saboda trading ɗin nan ba da yaran bawa na ko mama na ake ba. Dole dai akwai abin da ba za ka ce ka yi karatu kuma ka ga ba shi da benefit ba. A'a. Definitely yana da amfanin shi. Right? So my mindset start changing a lokacin gaskiya da na early year da na samu admission a ABU gaskiya.
Okay.
So
So back to your own personal life. Mata nawa ka taɓa yaudara?
Yaudara?
Hmm.
Kai? Na kin sa shi yayi wani.
It's personal, dama shi sa na ce personal personal.
Zero. Traders ba Yaudara kika ce?
Ka ko ji question ɗin? Mata nawa ka taɓa yaudara?
Kin san what it means ka yaudari mutum?
A'a. Kowa, everybody is bad to someone's story.
Alright, let me say this. If I could remember, yaudara, it means you in a relationship with someone, serious relationship with someone. You promising her you want to marry her. At the end of the day, sai ka gudu.
Ba ka gudu ba, ko wani abu zai iya faruwa, maybe abin zai iya, maybe za ku iya sasanta junanku, but because of anger, ego, pride, stuff like that, ku kasa. It's all part of yaudara.
In my own case, in my own case,
And sorry, it's not that I want to cut you. Akwai stage, akwai part inda zaka ga ba wai yaudara ne, amma kuma ka samu wata budurwa, while meanwhile kana da wata.
I get your point.
You have someone that you are in a very serious relationship with and akwai wata.
Yanzu dai bara dai duk wannan bayanin da kika yi baki an san tambayan ki. Mata nawa ka taɓa yaudara? In my case is zero.
Okay.
Let me tell you this. Ba wai ni ba ne kawai. Duk wani young youth wanda yake ƙoƙarin ya achieving wani abu babba da rayuwar shi, zaki ga mutum ne mai zurfin tunani gaskiya. So ina da zurfin tunani. Right? Yanzu kin ga just a very short story. There is something that happened to me in the past. And a lokacin I just concluded that okay, this my partner needs money, for example. I don't wait for my partner to ask me for money. Are you getting my point?
Yes.
And it's reached to an extent that she made me believe that without the money ni da ita ba mu zauna lafiya ba.
Yes. And I was just like, I just moved. So haka ne.
So apparently kai ka breaking relationship.
No.
You ended it up.
I was heartbroken just to discover that I was heartbroken.
So ka taɓa wata alƙawarin aure ka fasa?
No.
Ko ka gudu?
Hell no. Why?
Tambaya ne. Kuma ba ni, like masu kallo ne suke
No. Yeah, no, there is someone that gaskiya it was serious to the extent that the two families, that's my family and her family, know about their relationship, but it just didn't work out.
Hers.
So I believe that to have someone you are going to spend your life with is not ba decision bane kawai da zaka iya making randomly.
Not easy task.
Saboda she's going to be with me 24/7. I'm going to be with her always.
Forever.
It means my children will be with, kin gane, all those kind of stuff. So sometimes you just have to, even if you want it, but you just have to.
Okay. So back to our questions. How do you handle pressure?
Pressures in life or in trading?
Yeah.
Okay, da duk ɗaya ne ma, I believe it's all the same.
In life, in trading, in business.
Kisa as a man, kasancewa rayuwanka fa ba zai taɓa zuwa da sauƙi ba. So idan dai har zaka iya sa ma kanka cewa okay, life is full of challenges, yes, pressures and all.
Obstacles. Yeah.
Ko da ya zo zai zo maka da sauƙi. To ni na riga na san rayuwa can never be sweet 24/7. Ko a ce always kawai kai ko yaushe kana jin daɗin rayuwanka.
Okay, in that aspect, how do you handle it?
Ni ina ma expecting nashi ne, so when it come, it doesn't bother me that much.
You just let it flow and let it go naturally.
Yes, of course.
Kawai.
Na riga na daɗe da sanin cewa ni dai namiji ne. Akwai abubuwan da dole za su na tasowa. So shi yasa sometimes wani abu zai iya faruwa and someone will be like, "Kai baka da heart na." I've been expecting that. Sai dai dole akwai abin da zai baka mamaki to shock you a little bit, but at the end of the day kawai everything is bound to pass and life moves on.
Idan wani ya tambaye ka what should that person chase in life, the first thing, is it money or passion?
It's not money. It's never money. I used to say this. People will be like, it's never money. Saboda when you focus on money, za ka samu problem ne.
How?
Yep, it will lead you to make bad decisions. So it should never be money. Dukan mu kuɗin nan muke so, but priority ɗin kai zama akan kuɗi. Yanzu kin ga a zamanin da muke ciki a yanzu muna Web3 era ne. I can clearly remember akwai lokacin da mutane suke maganin cewa an fara AI, ChatGPT, kada ka amfani da shi, information naka will leak. Yanzu kafin ka ga wanda bai amfani da ChatGPT sai ka yi da gaske.
It's rare.
It's very rare.
Gaskiya.
Mutane sun accepting nashi. Cryptocurrency a lokacin trading in the past, duk wanda yake trading in the past waye ne shi, kallon yahoo ake mishi ko wani abu. Kin gane?
Sosai, yeah.
But yanzu manyan mutane, mata, maza, they are all into it.
Yara manya.
So I know that it should be about skill a era inda ake ciki yanzu. When you get that skill, the money will chase you. Yanzu sometimes ba ni ba ma, wani wanda nake tare da shi yana zaman lafiyan shi, za a mishi DM a Instagram, za a ba shi offer akan wani business and he will accept it. If not da ni ma akwai abubuwan da ban cika san yana involving kaina ba. Kana zaune a Twitter, Instagram, za ka ga DMs from a particular maybe exchange ko company, they want to work with you and they will pay you.
Or emails.
So it's never, kuma my plan from the beginning was not like this. Na gaya miki abin da ya inspiring na fara social media, you will laugh. Saboda I've been a trader for long kafin in fara social media. Alright, there is akwai wannan wani project a lokacin da muke running. So akwai abin da ake kira migration. Let's say akwai wannan particular project and they are under Ethereum blockchain. So sai suke son za su bar Ethereum su koma BSC. So za su yi migration ne from Ethereum blockchain, they are migrating to BSC blockchain. So kai da kake misali holding token a Ethereum, you will have to migrate. Akwai wanda yanzu naka kamar sukan yi shi automatically, but before then you have to do it. You follow wasu some certain procedures. So sai mutanen nan lokacin nan sai suka ce sun ba da, sun buɗe a migrating from misali yanzu ƙarfe 8 zuwa gobe ƙarfe 8. Misali sun ba da wani limited time, let's say 24 hours. Meanwhile 24 hours akwai wanda ma zai 2 days ma he's not even active online. And that happened, sai kasance akwai mutane da dama wanda ba su yi ba kuma sai suka nuna kaman their assets are gone.
Su joining ba.
How can you tell me that ina holding token on Ethereum, gobe kawai jibi na zo online kun ce wai asset ina koma zero? Doesn't make sense.
It's not fair.
So akwai wani mutum yana nan ina following nashi a lokacin na X. So sai dinga tagging nasu. Yana musu magana akan cewa abin nan da suka yi is not gonna work kuma ba za a yadda ba da sauransu. Because of that guy sai da suka ƙara buɗe portal wasu suka yi migrating. So sai na fahimci cewa when you have a community, you have influence.
Kuma wannan influence ɗin nashi ya taimaki mutane da dama. Though I was not a victim, but ya taimaki mutane da dama. So wannan abin shine abin da ya fara inspiring na. I was like, okay, let me start engaging active. Saboda I was very active, amma za ki ga yawanci activities ina is no more like Discord, Telegram, X. Shi ma ba wai zan je magana ba ne, no, I'll be active saboda updates and all, you understand?
Kawai watching.
So amma daga baya sai na fahimci cewa this can also help. Sannan wani zubin it's easier gaskiya for me. Okay, wani zai zo zai tambaya, Yes, wani zai zo ya tambaya, you are telling him the answer, but a lot of people will see that video and they will learn from it.
Pass information.
Ko already na riga na recording video din da ka zo ka yi tambaya kawai, I will just copy the link and send it to you and it will help you. Yep. So that's the thing.
So if everything crashes today, well, how would you start?
Crashes?
Yes.
What?
Everything crashes.
Okay, why not we change the topic or the question?
Why?
No, zuwa. What if I lose everything today?
It's all the same. What if you lose?
It's not the same. Abin da yasa na ce what if everything crashes today?
Or Mm-hmm.
Fine. I'm not just trading crypto now. In fact, most of my trading yanzu ba crypto ba ne kawai.
Well, I'm not talking about crypto only. Forex, futures.
I don't believe that can crash. Everything can crash.
No, I say what if? You know, in life, dole akwai what if. And say be positive always.
Yes, you ask this question saboda BTC is crashing.
No, I didn't ask that.
That was the reason I'm telling you that.
No, I just want to know, like, how would you restart it? How would you go again?
Okay, it crashes for everybody or for me?
For everyone.
So if it crashes for everybody, nobody can start it over again. It's not working. Shi yasa if the question is, what if you lose everything today, how will you start?
Okay, let me use your own language.
Thank you.
What if you loses everything today? How would you restart it?
I have a very good plan for that. Wanda ma ya mafi na baya. Yanzu kin ga in the past, all I'm trading is crypto, right?
Yes.
And I need to look for ways to fund, I need to do this, I need to do that. Amma yanzu halin da ake ciki, akwai prop firms. Company ne da suke providing traders with bigger capital, right? I'm a man. I can work anywhere. Zan iya aiki a wasu gurare just to get a small amount of money, as little as $50 or $100 to buy a prop firm. Saboda abin da ya crashing, bai crashing da abin da yake brain ɗina ba. It's a skill I have and it's there forever. So I know that when I have this account, I'm buying a very small account, the minimum if possible. Saboda ƙananan account, they are faster to get payout. So I will buy that prop firm. When I buy that prop firm, I'm sure I'm going to pass that challenge. Ba instant funding zan siya ba, challenge account zan siya. Na siye shi, na yi passing, that's all. Like, it's very easy to start, unlike before.
Na gane, because now you have the knowledge, the experience and everything.
Wallahi. Yes, the knowledge is there and more opportunities unlike before. Yanzu kin ga there are brokers, like, we are blessed in some aspect. Ba ma ganewa ne.
Na gane.
Allah.
So nawa ka taɓa blowing account?
Ah, limited times, of course.
Then maybe you have the numbers in head or
God, no. Ai ba wai ƙaramin men lose money. I'm serious. Ai yanzu kin ga kai ana losing account fa. Accidents, intentionally ma mutum ma yana iya losing account ɗin shi. Wani zubin you make mistakes. Even when you are a profitable trader, you can lose your account. So amma abin da yake akwai shine before you trade with cautions, and unlike traders ɗinmu na yanzu. Traders ɗinmu na yanzu abin da yake damun su ake ga mutum baya da wani abu da yake sai trading yake so kawai zai ɗauka. It's not wrong, but wannan decision zai sa kana making without thinking.
What makes SMT Academy different from other trading communities?
Gaskiya akwai da yawa.
Okay, listen.
Akwai. Yanzu kin ga, let me talk based on ni ana. Yanzu kin ga SMT Academy, we don't teach one strategy. We teach like three, four strategies. And why muke haka? I believe, personally, I believe kowane strategy yana aiki. You just need to understand that strategy and understand where that strategy works. So ya yanzu aka baka strategy guda uku, guda huɗu, it's left for you to choose one that suits you and suits your lifestyle. That is the purpose of this. So kin ga that is wannan ɗaya daga cikin abu kenan wanda na san not all academies do that. And secondly, gaskiya ina yawan faɗi duk wani wanda ya graduating SMT Academy ya fi ƙarfin a scamming nashi. Sam, saboda I used to duk wani mistakes da na yi falling a baya, I used to tell them, "Yep, I've made this mistake." Akwai wani lokacin da I was with my student, Abin ya faru da ni, the next day ina zuwa aji na basu labari. Na yi making transaction ne daga decentralized wallet ina zuwa centralized wallet, sai aka tura min 16 Solana. It was approximately, let's say, $20,000. So amma transaction ɗin was not successful. Ba wai fa ina expecting za a tura muku ba ma wanda yake da address ina. Kawai sai na ga incoming transaction ya yi failing. So as someone that is into blockchain haka, you would like to check Explorer, me dalilin da yasa aka tura ma kuɗi, daga ina ya zo, sannan me yasa ya failing. So ina duba Explorer sai na ga, okay, it's more like a free money. Inda aka rubuta a description, which is not. If you want to claim it, ga website, kai clicking www. A wannan blockchain explorer for na Solana. And wannan it's a scam. Wannan website ɗin da suke son je in claiming, kana zuwa kai connecting wallet ɗinka, shikenan. Your assets za su samu access to your seed phrases and assets ɗinka are gone. Ina zuwa the next day, I registered them about it. So one thing I'm sure my student are capable of shine gaskiya sun fi ƙarfin scam. Sannan kai yanzu da kake ƙoƙarin impressing mutane da social media, ba za ka impressing students ina wallahi. So kin ga that is another thing. And I'm sure I'm like, ba wai ina faɗi bane hoping, a'a. I've graduated multiple students, over 100, and I can see, I'm seeing what they are doing. So na san cewa they are doing good, and wannan yana ɗaya daga cikin wannan ɗin da suke da shi gaskiya after you graduated SMT Academy.
Na gane. So, da wani lokaci ka taɓa samun biggest amount of money ɗinka kuma ta hanyar trading? Ta yaya kuma ka same shi? Like me aka yi kuɗin suka zo har
All right, let me say this. Gaskiya, one of my biggest kuɗi ɗaya gaskiya ba daga futures trading ba ne, a crypto. It's cryptocurrency gaskiya. Amma abin da yake akwai shine, ni kamar yadda na faɗa miki, I used to ina chasing coins. So akwai wani coin ɗin da na kama. Bayan na kama shi, I bought it tun lokacin yana ƙasa. Na same shi lokacin da suka yi distributing nashi a airdrop. I've been with them da har suka zo suka fara listing nashi a exchange. So a lokacin first exchange ɗin da suka yi listing nashi bayan ƙananun exchange irin su MEXC, Gate.io, wannan ƙananun exchange ne wanda an yi listing coins suke fara listing. So an yi listing nashi a MEXC a lokacin, I'm sorry, a Binance a lokacin. Na ƙara samun opportunity in trading nashi a futures. So wannan coin ɗin dai a taƙaice gaskiya it gave me the biggest amount of money a lokaci ɗaya, if I could remember.
Da zan iya tambayan ka, zan iya sanin kamar nawa ya baka a lokaci?
I can't say that. I can't say that.
Okay, yana jin tsoro.
Tsoron me?
Ne.
No, you just personal.
Yeah, I get. So wani shawara zaka ba ma upcoming traders, wato masu tasowa?
Okay. Sorry, bari an kalli kyamara saboda san muhimmanci abin da zan faɗi.
Okay.
Ni dai shawaran da zan ba upcoming traders shine I'm going to tell them that this is working. Ana making kuɗi a industry na trading. So amma gaskiya sai ka canza mindset naka. In za ka duba, ina yawan faɗin haka. Akwai mutane da dama wanda za ka ga they are into the industry, amma kafin ka ga wanda is profitable, trading yake biyan shi kuɗi, wallahi they are very few. A angonku da wuya ka je daga farkon layi ƙarshen layi baka ga wanda yake son ya ce wai shi trader bane, amma yana making kuɗin? That's the question. Kuma me yasa suna shiga wannan industry ɗin ne? Saboda suna son su yi making kuɗi cikin sauri. Za ka iya haƙuri ka je ka koyi ɗinki tsawon shekaru. Reward ɗin, how much is the reward? Akwai reward, I'm not saying babu reward. Za ka iya haƙuri ka girma a makaranta. Don girma muka yi a makaranta dukanmu. Tun kana yaro kake makaranta, ka gama kai nursery akan salary nawa. Okay, sai trading da kake so zai canja ma rayuwa da family ka kake son shi kai achieving nashi in couple of days ko weeks. It's not happening like that. Akwai shi, kawai dai process ne. Ka bi wannan processes ɗin, insha Allah you'll be fine.
To Allah Ubangiji ya samu dace. Ni ma na ga dai gaskiya kwaɗayin in zama wani abu, zan zo in shiga SMT Academy ɗin.
To shi kenan, it's open for you. Sai
To shi kenan, mun gode sosai da zuwanka. Allah ya saka da. So masu kallon mu da sauraron mu, wannan ne ƙarshen hirar da muka yi da Bilyamin, wato CEO na SMT Academy. Ku saurari zuwan mu next time insha Allah. Mun gode. Thank you.